Kanti cika ɗin kan cika ɗin jin cika ɗin kai kan. Eh, wallahi tallahi wallahi.
Kuma ki sa niƙab ki rufe ko ina kada wani ya ganki.
Su ɗin ma?
Asirinmu ya tonu.
Aiko tana jin daɗin zama da shi.
Ta yaya hankali na zai kwanta? Mai gida ya zo ya same ni ɗare-ɗare akan gadon matarsa.
Yau kuma haka zaka fita da wuri-wuri?
Ke wace irin ruɗaɗɗiya ne?
Kullum rayuwata cikin haɗari take a cikin gidan nan.
To ina nawa kishin kenan ne?
Kuma mijinki mutum ne mai tsananin kishi.
Ni ina matsayina a matsayina na mijinki?
Duk lokacin da ya riske ni a gidan nan a matsayina na kwarto, kamun ya ɗauke ni ya kai ni hannun hukuma, aƙalla sai ya yi raga-raga da ni, ƙarshe ma ya kashe ni.
Kar kai min haka.
Kin ga dakata, ko lokaci ya yi ko bai yi ba, yau sai na bar gidan nan.
Wallahi babu wanda zai san kana cikin gidan nan, ka bari mu ci gaba da zama.
Tuƙa maki yake yi ko a'a murɗawa yake ko ya kushinki yake?
A je a taso hajiya sai a kai ta asibiti.
Allah gafara nan mahaukacin banza mahaukacin nafi.
Amma Alhaji ɗan hannu ne.
Mata ma kirai.
Ali ya ga Ali sun buga lissafin su ne a inda ake buga dara. Lissafin su shine ana yau kallon ruruwa ne ka neman kallon harawa ne maka kallon akuya. Kamfanin Al'umma Motion Pictures Gusau suka ɗauki nan ka muku wannan ƙatatan shirin mai suna Wata Ɗaya kashi na biyu.
Ina fatan da yanzu baka da wata sauran matsala baby ko?
Matsaloli sun min yawa.
Me kuma ya rage bayan wadda aka yi maka?
Barin gidan nan zan yi ko a mace ko a raye. Don Allah fulajin zaki ba.
Fulajin kuma?
Cikina ne gaba ɗaya ruɗe.
Kai kuma daga ina?
Alhaji na fito ne kamar yadda na saba.
Shine za ka firgita ni?
Motsi na ji ne ni ma wallahi tallahi.
Ya fita dai ko?
Allah ya rufa mana asiri, har ya kamo hanya zai shigo aka kira sa a waya ya fita waje.
Nan zai shigo bai huta.
Ana buga lissafi ne a inda ake buga lissafin dara take karewa, haka zalika kallon mai ruruwa sai mai kwa ido ɗaya tal a tsakiyar goshi. Wata Ɗaya.
Akwai matsala gaskiya a cikin gidan nan.
Na sha faɗa maka ko shekara 1000 za ka yi a cikin gidan nan baka da matsala.
A wancan lokacin waya buƙace ta.
Kai ne Alhaji ya mallakawa wakilcin gidan nan.
Ba ta ɗauke da wata damuwa.
Wani dalili zai sa duk lokacin da na yi maka magana sai ka nemi maka jayayya da ni?
Sai kuma yanzu ta zama matsala.
Ka shiga ko baka shiga ba? Sarkin gida! Wai kai me yasa baka da hankali ne, baka da tunani, baka san me kake yi ba? Me kake leƙa min cikin mota?
Hajiya ba komai nake leƙa ba, alherin nake leƙa.
Wata Ɗaya. Ɗaukar nauyin shirin Ahmad Hashim, samar da labari Dr. Ahmad Hashim, tsara labari Musa Kyaure, mataimakin mai bada umarni Aminu Arrahus 747.
Zan sake samun wani lokaci.
Kana da lokacin da zaka samu na Alhaji?
Ban fahimci me kike faɗa ba.
Hankali na ya kasa kwanciya ne.
A ankare nake.
Tun tsawon fa shekarun nan da muka a cikin gidan har yanzu ba wanda ya san akwai wata alaƙa tsakanin.
Bada umarni Nura Mustapha Waye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai Alhaji ne.
Wata Ɗaya kashi na biyu. Sai ku subscribe ku danna mana karrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Batula TV, a nan ne kadai Wata Ɗaya kashi na biyu.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zo da ƙwalla. Dole duhu ya rufe ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya.
Yau za ki haɗu da wanda zuciyarki take bugawa domin sa.
Ya aka yi kika san?
Ya kamata a ce tuni kin daina tambaya bisa abin da na faɗa na kan ƙaddarar rayuwarki. Kai har da ma na wasu, tunda duk abin da na faɗa sai ya tabbata.
Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Kin san wani abu da zan faɗa miki? Idan ma mun fita, mota ce za ta buge ki. Ya kamata ki yi ƙoƙari kafin mu fita ki karanta addu'ar neman tsari.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari gwargwado na bugun.
Mu je mana.
Ai na fasa fita. Ki je ke kaɗai.
Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya ya a sanya
Ke a zaton ki rashin fitar ki shine zai hana faruwa haka? To ki sani, ko ki fita ko kar ki fita, lallai yau ɗin nan sai abu guda biyu ya faru da ke kamar yadda na faɗa miki.
Ko ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani.
Wallahi kin wannan mafarkin da nake, Allah abin ya fara damuna. Kamar fa da gaske aljannan nan ta ci alwashin sai ta.
To ai dama an faɗa miki ke ma duk abin da suka ce za su yi kin san za su yi, kawai ki yarda da ƙudurinta.
Ke yanzu har kin goyi bayan in bi in ji abin da aljannan nan ta faɗa? Ban fa iya yin biyu babu. A ranar gobe alƙiyama idan Allah ya tambaye ni ina na kai 'ya'yan nan, me zan ce musu?
To a bisa lalura ne, ba yanda za a yi ne fa.
Larura. Maimuna, gaskiya ba zan iya ba.
Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Nafisa.
Mai tunani.
Nafisa. Haba Nafisa. Na fuskanci kwana biyun nan kina cikin wannan kike cikin wannan tashin hankalin. Amma na yi na yi na yi da ke kin ki ki gaya mun.
Wallahi mai na ji mutuwa zan yi.
Mutuwa? Au dama idan mutum zai mutu yana sanin zai mutu?
To alamomin da nake gani da irin mafarkin zan yi shi kaɗai ya iya tabbatar min da cewa mutuwa zan yi.
Nafisa kenan. Nafisa, tun da kika yi min maganan nan ba fa zaune nake ba fa. Ina bakin ƙoƙari na akan wannan al'amari. Saboda haka abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi ki kwantar da hankalinki. Ki yi haƙuri. Ki daina ɗauka abu kina saka a cikin zuciyarki ya dame ki. Kin gani kaina in kika damu, hankalina ni ma ba kwanciya zai ba. Ni ma a cikin damuwa zaki saka ni. Dan Allah ki yi haƙuri. Insha Allahu komai zai zama daidai. Babu matsala in Allah ya yarda. Ki yi haƙuri, kin ji Nafisa?
Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani.
Yaya? Yaya? Yaya?
Da aka yi?
Bugun zuciyar masoya.
Ka san ƙarfe nawa yanzu?
Ƙarfe nawa?
12 rana.
Kinga, ban samu na yi bacci kwata-kwata da wuri ba. Kuma tun da na tashi na bar mota tana slow. Don haka kawai mu ci.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla. Sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Na'am.
Har kin shirya ki ce?
Eh, na shirya.
Sai daidai. Mu je ko?
To mu je.
Mu je, ko ki sake sa na gaba?
A to ai mai gida ai shine a gaba.
Gaskiya.
Yau sai na ƙure ƙaryar yarinyar nan. Ba magana take duk abin da ta gaya wa mutum sai ya faru da shi ba? To a cikin gidan nan yau zan wuni zan kwana. In ga to ya za a yi hakan ya faru da ni. Ba sai na fita motan za ta buge ni ba? An ban fita ba ba za ta buge ni ba. Ina cikin gidan nan yau ba inda za ni.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. To ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gaskiya na yi matuƙar farin cikin zuwanka. Ka tabbatar min da cewa kai masoyi ne na haƙiƙa. Ban ma san da me zan saka maka ba.
Ba ni da wani buri da ya wuce na sanya ki farin ciki. Ko da kwa yin hakan zai zama dalilin shiga ta bakin ciki. Duk abin da yake so zan miki.
Je kin ci yanzu, me ke faruwa?
Dama ina so in ce maka ka yafe min don Allah duk abin da ya faru tsakanina da kai.
Me yasa kike so ki dawo da abubuwan da suka faru a baya? Ni ba ki min wani laifi ba. Kuma abin da nake so ki sani shine wannan kaddara ce daga Ubangijinmu, dole ya riga ya rubuto ta hakan.
Na gode sosai. Mu je ciki, baba yana jiran ka. Ya naga ka tsaya?
Minal, gaskiya na canza shawara.
Kamar ya? Magana ka gaskiya ce. Amma ni ina ji a ƙaddarar rayuwata babu aure tsakanina da kai.
Me yasa zaki faɗa kuma bayan kin san cewa na yadda zan aure ki?
Abin da yasa na ce maka haka, saboda na san mutuwa zan yi.
Zuciya na bugawa, zuciya.
Ban fahimce ka ba fa. Wani irin shawara ka canza?
Na canza shawarar cewar idan mun yi aure ba za mu rayu kamar mata da miji ba.
To me yasa? Kuma menene ya faru?
Babu abin da ya faru. Sai dai kawai yin hakan ina ganin kamar cewa saɓawa shari'a ne. Saɓawa shari'a kuma kamar saɓa umarnin Ubangiji ne.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ido ya zuba da ƙwalla.
Dan Allah Nasir, kada ka min haka. Na yi wa mahaifina alƙawarin cewa ba zan taɓa ba shi kunya ba a wannan lokacin. Alƙawarin da na masa shine yasa ya yarda cewa zai aura mani kai.
Minal, ba fa cewa ne na fasa aurenki ba. Sai dai kawai ba zan iya cika wancan alƙawarin ba saboda akwai saba ka'ida a ciki.
Ke da nake so a duniya fiye da komai, ke da nake kike yan lelena, ke da nake so fiye da komai a duniya, ke da wacce ba na son wani abu ya same ki, ke ce wacce tun da kika zo duniya in kika yi kuka hankali na yake tashi. Amma a ce Husna ke ce za ki zo a mafarki za ki kashe ni?
A yanzu zancen nake maka ma ana sa rai ranar Asabar ɗin nan za a ɗaura auren.
Kai ina, ai auren nan za mu yi iyayenmu mu tabbatar da cewa auren nan bai yi ba. Jamilu! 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 Jamilu!
Na'am.
Wannan faɗan ƙarshe ne muke yi.
Kuma suna can suna nasu. Wataƙila ma shirin da suke yafi namu. Yan lele, ki ta tunanin shi a ranki. Shi kaɗai ki ta tunowa.
Me yake faruwa da ni ne haka? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To karfa ku manta, fim ɗin Kishiyata yana nan a tashar mu ta Al-Rahuz TV da ke kan YouTube channel, ana ci gaba da kallon sa. Wanda bai kalla ba ya je ya kalla, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa akan wannan tasha tamu ta Al-Rahuz TV domin ci gaba da kallon wannan shiri mai albarka. Zai ci gaba da zuwa muku insha Allahu duk ranar Asabar da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Al-Rahuz TV da ke kan YouTube channel. Nagode.
Kishiyata, kada ka sake a baka labari.
Nasara ta samu, santa ta mu Alhikima ce, duniya ta yarda an gamsu da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Lallai wannan cibiya ta bada magani na addinin Musulunci ta Alhikima ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da samo ingantattun magunguna da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen warkar da kowanne irin ciwo, kowanne irin larura. Za mu yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Adamawa garin Fulani da kuma al'ummar jihar Taraba da kuma al'ummar Gombe. Zan zo cikin garin Jimeta ni da kaina, zan kuma gudanar da aiki ni da kaina, kuma ina roƙon Allah yanda ya sa albarka a hannuna idan na ɗau magani na bayar ake samun lafiya. Duk wanda zai same ni a garin Adamawa, da izinin Allah ina sa rai zai samu lafiya. Zan yi aiki 1 ga watan 6 zuwa 7 ga watan 6, ma'ana sati ɗaya. Mutanen Taraba, mutanen Mubi, mutanen Gombe za su iya samu na a nan Jambutu Bypass insha Allahu Rabbi. Haka zalika mutanen da suke cikin garin Maiduguri birnin Shehu, zan yi aiki a cikin garin Maiduguri. Da mutanen da suke makwabtaka da Maiduguri, zan yi aiki a Maiduguri insha Allahu, ni da kaina ba yarana ba, a nan ofis ɗina da yake Gomari Airport Junction kusa da ofis na DSTV kan hanyar Damaturu. Zan fara aiki daga ranar 10 ga watan 6 zuwa 17 ga watan 6. Zan yi aiki na sati ɗaya a cikin Maiduguri bayan na baro Adamawa. Saboda haka al'umma su yi amfani da wannan dama wajen samuna ni da kaina a cibiyata ta bada magani na addinin Musulunci wato Alhikima a cikin garin Maiduguri a lokacin da na faɗa, da cikin Adamawa a lokacin da na faɗa.
Kin sa na cikin ruɗani, kin sa kuma na kasa gane abin da yake faruwa. Amma ni abin da na sani shi ne babu wani ɗan adam da ya san ranar da zai mutu sai Ubangiji. Sanin ranar da bawa zai mutu wannan yana wurin Ubangiji.
Babu wanda ya san ranar mutuwar kuwa sai Allah. Shi kaɗai ya bar kansa sanin haka. Amma a cikin ƙaddarar rayuwata, daga jiya zuwa yau, na haɗu da wata ƙaddara wanda na san cewa ita ce za ta zama ajalina.
Zan aure ki ne kawai idan kin janye maganar rashin rayuwa tare.
To kai kuma za ka janye alƙawarin rashin saki kenan?
Ban gane ba.
Ai ka gaya min cewa da yi maka alƙawarin za mu rayu yadda kake so. Amma kuma ba zan taɓa neman saki a gare ka ba.
To yanzu so kike na ce zan aure ki idan kin nemi saki daga gare ni na amsa miki zan sake ki?
To hakan nake nufi.
To wannan yafi komai muni. Ba zan iya ɗaukar wannan alƙawarin ba.
To ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Wake me yake faɗi ne Nafisa? Ya kamata ki yi min bayani in gane wace irin matsala ce take faruwa da ke.
Sadiq, don Allah ka yafe ni. Yanzu abu ɗaya nake so daga gare ka. Idan na mutu, ka aure ni.
Ok, ba za ki gaya min abin da ke faruwa da ke kenan ko?
Mai tunani. Mai tunani.
Baki ce komai ba.
Zan aure ka, amma kuma ba zan taɓa iya rayuwa da kai ba.
To ki haƙuri, ki samu wani ya miki wannan aikin.
Nasir.
Zazzafar soyayya da take tsakanina da kai ita ce ta sa na kasa haƙura da kai. Duk da na san cewa ba so na kake da aure ba. Ita ce ta sa na faɗa wannan matsalar a yayin da na ƙulla wata alaƙa da aljana. Akan cewa za ta sanya min bugun zuciya tsakanina da kai. Ta yadda idan na yi saiti da kai, ni ma zuciyata da taka za ta rinƙa bugawa. Kamar yadda zuciyar Minal da taka suke bugawa a yayin da kuka yi saiti da juna. Amma sharaɗin da ta gindaya min shi yasa na fasa yin haka. Fasawa ta kuma shi ya sanya ta sa min ciwo. Ka yi alƙawari ka saɓa. A sa'ilin da na gama baka yaƙini kuma na ci gaba ki akan ba za ka taɓa bani wata matsala ba. To ina so ka sani, idan har sai na janye abin da nake nufi ne, to na haƙura da kai.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole duhu ya ya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya bulla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Nafisa!
Minal, me yake faruwa ne? Ke Minal, kukan me kike yi? Me yake faruwa ne? Kin ga gaya mun kukan me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Minal!
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da ƙwalla.
Minal, wai kina so ki ringa mai da hannun agogo baya ne ko kuma me?
Wai me yake faruwa ne?
Ni ma na yi ta mata magana, ta ƙi ta bani amsa, kawai kuka take.
Wai Minal, me yake faruwa ne? Dan Allah ki rufa mana asiri, ki gaya mana abin da yake faruwa kar Daɗi ya fito.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa, duniya mai tunani.
Subhanallahi. Mariya! Mariya! Mariya, me yake damun kika zo kika zauna a nan ke kaɗai kina kuka? Me yake faruwa?
Wace wannan haka nake gani? Suwaiba? Dama kina nan? Shi ne ko neman mutane ba kya yi?
Ni ba suna na Maryam, suna na Suwaiba. Kuma ke wace ce ma da ke ƙoƙarin ki canza min suna?
Suwaiba kuma?
Me yake nufi?
Babu komai, ni ba suna na Suwaiba ba.
Haba Mariya, kar ki raina min hankali mana. Ki dawo hayyacinki. Wai me yake damun ki ne?
Malama ɗan dakata, kamar ya ba ke ce Suwaiba ba. To in ba ke ce Suwaiba ba, wace ce ke?
Baki yadda ba? Ni ba suna na Suwaiba ba, suna na Mariya.
Wai daga ina ta fito ne?
Daga waje ta shigo. Oh. Ai kuwa Nasir ya zo wajenta. Na tabbata duk yanda aka yi da shi ne wannan kukan da take.
To da Allah malama, na ce miki ni ba suna na Mariya ba, suna na Suwaiba.
Mariya, Mariya, Mariya.
Mariya! Mariya!
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce da ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwarku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.